Shi wannan fa shugaban majalisar da ake magana, shugaban majalisar sanatocin fa, yana daga cikin waɗanda yake da case, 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 case ba za su kirgo ba fa a hukumar EFCC. A fili an sani ba. Amma mutane wai an taso ai yar bariki ce, ko ita ta haifi bariki ba yar bariki ba. In ita ce ma ta haifi bariki, ai mace ce. Ya kamata a kare martabarta a matsayinta na mace, ko babu komi. Wallahi babu wani ɗan siyasa da ni dai, astaghfirullah, wallahi ke bani tsoron da ba zan iya gaya mishi gaskiya ba. Babu shi. Ɗan siyasa ya tsaya a gabana wai na ki gaya mishi gaskiya, ko kuma a karatun nan na ki gaya mishi gaskiya, wallahi a'a. Zan faɗa magana akan kowanne, zan iya faɗa mishi gaskiya akan kowane lokaci. Kakka ji shakka faɗa gaskiya. Jiya muna karatu a nan ko mun yi magana akan wata sanata, Sanata Natasha Akpoti, akan maganar ta da shugaban majalisar tsofaffi, majalisar sanatoci. An dakatar da ita wata 6. Bayan mun ƙara karatu jiya nake gani an dakatar da ita wata 6 saboda ta yi magana akan wani abu wanda ba a so. Kuma abin takaici, waɗannan duk da suke gurin maza sun fi yawa, kuma mazan suka goyi bayan a dakatar da ita. To ni har kullum ina mamaki, wai indan namiji ya yi ma mace wani abu na fin ƙarfi, menene na gwaninta? Ai ba wani abu ne na gwaninta ko? Ta je kotu, kotu ta ce ka a dakatar da ita, a bari sai kwamitin sanatoci sun gama bincike, amma an dakatar da ita. Kuma wai a wannan gwamnatin ake cewa ana bin doka da oda. Kuma abin takaici, wallahi azim, wannan abin da ya faru, da a ce wannan ita Natasha Akpoti Uduaghan ɗin da Bahaushiya ce, musulma ce, da yanzu mafi yawancin munafukan da suke fakewa da addini sun fito suna cewa ana so a ci ma musulunci mutunci ne. Da yanzu sun fito suna huɗu ba suna munafunci a kai. Amma tunda ba Bahaushiya ba ce, ba musulma ba ce, shikenan kowa ya yi gum, uwar gulma ta yi cikin shege, ba mai magana. So da ba Bahaushiya ba ce. Da yanzu kaji wata ƙungiya na nan wai ana ce mata MURIC, da yanzu kaji ta fito wai musulmi wane ne wane ne, ta ce ana ma musulmi kaza, ana kaza. Da yanzu kaga ana hudubobi, da yanzu kaga Jama'atu Nasrul Islam ko Supreme Council for Islamic Affairs sun fito suna maganganu. Amma ai ya kamata a yi magana akan haƙƙin ta ne. Bai kamata za ka yi magana akan haƙƙi kawai na abokin addinin ka ba. Ɗan adam ɗan adam ne, in an yi daidai an yi, in ba a yi daidai ba ba a yi daidai ba. An yi akan Sanata Ali Ndume, me aka yi? Ba yi komi ba. Haka ya zo magana ta wuce. An yi akan Sanata Abdul Ningi, me aka yi? Ba a yi komai ba. Haka nan aka yi abin ya zo ya wuce. To wallahi su sani cewa wannan abin da suke yi, wallahi Allah zai karya su murus. In Allah na so ya karya al'umma, kamar ya karya shugabanni, kamar yadda Allah ya ce wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. To Imam Ali ya ce in Allah na so ya halakar da al'umma, to sai ya ba ta iko ta ringa kaskantar da, ta ringa zaluntar masu rauni a ciki.